شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin Zare.
قلبي شكرا.
Bakin Zare.
شكرا يا ربي، شكرا.
Domin gano yadda za a saƙa rayuwar duniya da lahira.
شكرا يا ربي، شكرا.
Bakin Zare.
هديت قلبي، شكرا.
Bakin Zare.
Bakin Zare.
شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا. هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا. شكرا يا رب. يا منزل القرآن، يا خالق الإنسان، يا رب يا رحمن.
لك الحمد يا الله والشكر سرمدا، هديت إلينا الإيمان منك تفضلا، وأنزلت قرآنا وأرسلت أحمدا، عليه صلاة الله ما شكره ألا. وناديت اللهم يا خير سامع، أعذنا من التسميع قولا ومفعلا. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي المؤمنين، ونشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا وقائدنا وقدوتنا وأسوتنا محمدا رسول الله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه، ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka, ‘yan uwa, mun ji daɗi da kuka samu zarafin kasancewa tare da mu a wannan shiri da muka masa take Bakin Zare. Manufar shirin ita ce ƙoƙarin samo hanyar da za mu sama wa kanmu mafita domin kasancewa a rayuwa ta zama rayuwar da ake buƙata, wacce take mai haske, mai albarka, ya zama rayuwarmu ta yi kyau duniya da lahira. A baya mun faɗi dalilan da ya sa muka fara wannan shiri, kana kuma muka ga mahimmancin kasancewa mun ɗora a kan abin da muka yi na alheri, domin yana ɗaya daga cikin abin da Allah yake so. Wannan ya sa muka yi ƙoƙarin sanin mahimmancin yadda za a yi mu kasance tare da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama, musan matsayin shi, kana kuma musan matakan rayuwar da muke ciki. Sannan muka zo muka duba wa'inna irin ayyuka ne Allah Tabaraka wa Ta'ala ya fi so, kuma muka gano mahimmancin haske a rayuwar mutum don kada ya zama kamar makaho. Kana muka duba Allah shine tushen haske, sannan muka zo muka fara duba hasken Alƙur'ani, muka gano cewa kalmar annur a cikin Alƙur'ani ta bayyana a wurare guda tara. Mun yi nazari akan na ɗaya, Allahu waliyul ladina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila nuri. Mun gano cewa farkon tushen samun haske shine ya zama kana da imani, kana ƙoƙarin zama waliyi, sannan kuma ka kauce wa duk abin da yake mugunta da kuma halaye na banza.
Muka duba wuri na biyu shine qad ja'akum rasuluna yubayyinu lakum kathiran mimma kuntum tukfuna. Muka ga yadda Allah ya kira ahlul kitabi, ya ja hankalinsu akan zuwan manzo sallallahu alaihi wa sallama, ya bayyana asalin manufar zuwan manzo sallallahu alaihi wa sallama shine ya fitar da mu, ya fitar da duniya daga duhu zuwa ga haske. Mun tattauna wannan, muka gane cewa Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama shine wanda yake fidda mutane zuwa ga haske, daga duhu zuwa ga haske. Yau za mu tashi a wuri na uku da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kawo kalmar annur a cikin Alƙur'ani, shine inda yake faɗan muminai na ƙwarai su ne waɗanda suke bin manzon Allah, allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل، يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر
ويحل لهم
ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم. فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Wannan aya tana nuna mana matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, kuma tana nuna mana abin da yake ɗauke da shi. Those who follow the messenger, the prophet who can neither read nor write, whom they find written of with them in the Torah and in the Injil. That is the Old Testament and the New Testament. He commands them to do good and forbids them from evil. He makes lawful for them the good things and forbids them from the evil things. He releases them from their heavy burdens and from the fetters that were upon them. So those who believe in him, honor him, help him, and follow the light which has been sent down with him, it is they who will be successful. Here we ought to understand that the Prophet sallallahu alaihi wasallam neither read nor write before the revelation was given to him. But after the revelation, the first revelation given to him was to read, Iqra. A nan ana nuna mana waɗanda suka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi manzo kuma annabi wanda bai iya rubutu ba, bai iya karatu ba, ummi. A nan ana faɗin kafin a bashi saƙon ummi ne, bai iya karatu ba. Amma farkon saƙon me aka fara bashi shine ikra, yi karatu. Saboda haka shi ummi ne kafin a saukar masa da littafi. Amma bayan littafin an ba shi ikon koyan karatu ne. Jibrilu ya karantar da shi, ya kuma iya, ya zama mai iya karantawa, mai iya rubutawa.
Baya dai rubutun, yana da masu rubuta masa, amma ya taɓa yin rubutu a rayuwarsa, kamar yadda Al'imamul Bukhari ya rawaito, wanda sun same shi a rubuce a cikin littafin Attaura da Injila. Attaura shine Old Testament, tsohon alkawari, ma'ana littafin da aka ba wa Annabi Musa shine Attaura. Injil shine littafin da aka ba wa Annabi Isa, shine New Testament a wajensu. Duk da cewa in ka bi karantarwar Alƙur'ani da kyau, ta nuna mana cewa akwai canje-canje da ya faru a cikin littattafan. Akwai abubuwan da wasu suka canza, amma abin lura, Allah ya tabbatar da asalin littafin gaskiya ne, ya ba wa Musa, ya ba wa Isa. Daka yanzu babban abin da ake nunawa shine akwai sunan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama a ciki, ko da a ce sun canja. A bisa wannan dalili na asalin littafin nasu, na asalin saƙon, shi yasa aka ce an yadda mana mu zauna da su lafiya, mu yi ƙoƙari mu tattauna addini, mu ƙoƙarin fahimtar da su addininmu. Ba magana ce ta tashin hankali ba. In ka ga muna tashin hankali da mu da Kirista ko da Yahudu, to wani daga cikinmu ya so son zuciya ko dukanmu. In dai addinin za mu bi, to ba za mu yi rigima ba. Yana umartansu su yi kyakkyawan aiki. Shi Annabi ya zo ne ya umarce mu mu yi kyakkyawan aiki. Duk abin da za ka aikata, in dai a wajen ɗan adam mummunan aiki ne, to za ka ga cewa baya cikin karantarwar Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Ya amurhum bil ma'ruf kenan, wa yanhahum anil munkari, kuma yana hana su mummunan aiki. Duk abin da ka ga mummunan aiki ne, to Allah ya hana ka. Kashe mutane, Allah ya hana. Yau abin baƙin ciki, kashe ɗan adam ya zama ba komai ba. Ji dai abin da aka wayi gari da shi a ƙaramar hukumar Ɗan Musa, jihar Katsina. Yaushe za a bar mutanen jihar Katsina su zauna lafiya ne kam? Yaushe za a bar mutanen Borno su zauna lafiya ne kam? Yaushe za a bar mutanen Zamfara su zauna lafiya ne kam? Yaushe za a bar mutanen Sokoto su zauna lafiya ne kam? Yaushe za a bar ɗan arewa ya zauna lafiya ne kam? Wai don Allah, masu kashe-kashen nan ba za su daina ba? Saboda Allah. Muna jajantawa duk mutanen da suke fama da hare-hare, muna kuma daɗa kira ga al'umma, don Allah mu guji abin da yake tashin hankali ne, kowane iri ne. Zage-zage su ne farko, miyagun maganganu su ne farko, zage-zage, tashin hankali, rashin zaman lafiya tsakaninka da maƙocinka, duk mu kiyaye. Kuma mu dinga ƙoƙarin sanar da al'umma, sanar da jami'an tsaro cewa ga abu da muka gani, kuma su jami'an tsaro su ji tsoron Allah, su tsaya su yi aikinsu tsakani da Allah har a kawo wannan ƙarshen abu. Su kuma hukumomi da Allah ya ba su amanar ƙasa a hannunsu, su dage su ga cewa sun yi maganin wannan abu. Amma abin ya isa haka, Allah ya sauke. So da haka kaga Allah ya hana irin waɗannan ayyuka. Manzon Allah ya zo ne don ya hana irin wannan miyagun ayyuka. Yana halatta musu kyawawan abubuwa, kuma yana haramta musu duk abin da yake ba mai kyau ba. Kuma yana ‘yanta su daga abubuwan da suke masu wahala. Wani abu da addini shine ya zo ya ‘yanta ɗan adam ne, amma yau mutane suna amfani da addini, suna ƙoƙarin yin amfani da addini domin su bautar da ɗan adam. Addini ba shine matsala ba, yanda mutane suke amfani da shi ne matsala.
Da haka mu gane addini yana ‘yantar da ɗan adam ne daga bautar bayin Allah zuwa ga bautar Allah. Sannan ya kunce su daga aglal, ɗaurin da ke tare da su. Da haka waɗanda suka bi, waɗanda suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi sallama, suka girmama karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama kamata ya yi ta zama dalilin zaman lafiya, dalilin samun tsira. Amma sai ka ga mutum yana cewa yana bin karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, amma wai wannan ya zama masa dalili na yin rigima da ɗan uwansa. Karantarwar manzon Allah zaman lafiya take koyarwa, ba rigima ba. Za ka ce to ai wancan shi baya bin sunna, to ai kai sai ka bi. Daga cikin bin sunna akwai haƙuri, daga cikin bin sunna akwai ƙyaliya, daga cikin bin sunna akwai juriya. Sannan kuma kana iya cewa ai wani kai a wajenka ba musulmi ba ne. To wannan shine babban hatsari, ɗaukan kalmar kafirci ka ɗora wa ɗan uwanka. Ya kamata in ba abu ne wanda yake kai tsaye ƙarara, kana da nassi ƙarara wanda baya ɗaukan tawili ba, to ka kauce wa ɗora wa mutum kafirci. Wani abu da mutane ba su gane ba, ka yi kuskuren musuluntar da mutum ya fi maka zama lafiya fiye da ka kuskuren kafirtar da shi. Don in kai kuskuren kafirtar da shi, kai ka kafirta. In kuwa kai kuskuren musuluntar da shi, baka kafirta ba. Daka waɗanda suka bi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma suka taimaka mishi, dole ne mu yi ƙoƙari mu taimakawa hanyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Dole mu, in dai muna so mu zauna lafiya. Hanyar manzon Allah nan kuwa ita ce tabbatar da gaskiya da adalci. Waɗanda suka bi hasken da Allah ya zo, manzon Allah ya zo da shi, aka saukar tare da shi. Kun ga nan an gaya mana karantarwar manzon Allah mecece? Haske ce. To in kana so ka samu bakin zaren rayuwa, sai ka gane cewa kai fa musulmi ne. Daka musulunci kuma haske ne. Kar ka yadda ka yi rayuwa cikin duhu, don yana warware kasancewarka musulmi. Yau al'ummanmu tana buƙatan a jawo ta zuwa karantarwar manzon Allah domin mu gane haske ne. Ana ta ƙoƙarin sai an mayar da hanyar manzon Allah ta zama duhu, shi yasa aka ba wa 'yan uwanmu makamai suke kashe mu. Suwaye suke kai farmaki ne a jihohin nan namu? Baƙi ne daga wata duniya? A'a, 'yan ƙasarmu ne. Shin daga wani ɓangare na ƙasar suke? A'a, matasanmu ne. Menene ya sa suka shiga halin da suka shiga? Manya-manyan dalilai guda uku ne. Na farko, jahilci. An bar al'umma cikin jahilci, ba su fahimci addini ba, ba su fahimci rayuwa ba. Mutum bai fahimci addinin ba, bai fahimci rayuwa ba. Na biyu, talauci. An bar al'umma cikin talauci, ko dai su sun yi ƙoƙari sun mai da kansu cikin talauci, ko kuma an sake an bar su cikin talauci. Ka lura da kyau, za ka ga cewa al'ummar tana taimakawa wajen jefa kanta cikin talauci. Yayin da kuka damu da kawai ku haihu, amma ba ku damu ku gina rayuwar 'ya'yan da kuka haifa ba, ba ku damu ku musu tarbiya ba, Ba ku damu ku ba su ilimi ba, ba ku damu su ku ɗora su akan hanya ba, to sai su lalace, sai su shiga hanyar miyagun ƙwayoyi da sauran shaye-shaye, sai ya zama babu hankali. Da haka idan ka haɗa jahilci da rashin hankali, ai ka samar da ta'addanci. Sannan kuma na uku shine an samu sakaci daga wajen mahukunta, adalci yana nema ya kubce musu, ya zamana babu adalci, to kaga za a samu matsala. Da haka dole ne mu dawo mu karantar da al'umma cewa saƙon Annabi sallallahu alaihi sallama haske ne. In ka ga mutum cikin datti dukun-dukun, karka cewa yana bin saƙon manzon Allah ne shi yasa ya zama dukun-dukun. Ka san da in aka ga mutum baya wanka, baya wanki, rigarsa duk annakiya, hularsa baƙa ƙirin, in mace tana naƙuda in aka jiƙa mata ta sha sai ta haihu. Bakinsa baya wankewa, ya dafe, haƙorinsa ya dafe, gemu duguzaza, baya tajewa, baya gyaran fuska, sai a ce wannan waliyi ne. Makusancin Allah shine zai zama ƙazami? Kusantakar Allah ba ta da alaƙa da ƙazanta, ba ta da alaƙa da wauta. Sannan in aka ga mutum yana tsaf tsaf tsaf, yana ƙoƙarin neman abin kanshi, sai a ce wannan ya cika son duniya. Neman duniya ba laifi ba ne. Kar ku ɗauka cewa mutum ya tsaya ya nemi halal ɗin shi, ya ci halal, ya tara halal, ya yi abin da ya kamata a rayuwa da dukiya, kar ku ɗauka cewa tawaya ce a addini. A'a, cika ce a addini, sai dai idan ya zama kuɗin ba halal ba ne. Komai yawan halal ba suka ba ce. Manzo Allah ya ce, ni'mal malu salih fi yadi abdin salih. Madalla da kuɗi mai kyau, dukiya mai kyau a hannun bawa mai kyau, a hannun bawa na ƙwarai. To wannan kaga wanda ya bi wannan haske, sai Allah ya ce ulaika humul muflihuna, waɗannan su ne masu cin nasara. Ashe in kana son cin nasara a rayuwar duniya da lahira, to ka bi karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. This is the description of the Prophet Muhammad in the books of the prophets. They delivered the good news of his advent to their nations and commanded them to follow him. His descriptions were still apparent in their books, as the rabbis and the priests well known. Imam Ahmad recorded that Abu Sakhr al-Uqayli said that Bedouin man said to him, "I brought a milk producing camel to Al-Madina during the lifetime of Allah's Messenger. After I sold it, I said to myself, I will meet that man, Muhammad, and hear from him." A nan abin da ake cewa shine siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana nan a cikin littattafan manzanni. Waɗannan manzanni sun bayar da saƙo na albishir na zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ga jama'arsu, kuma suka umarce su su bi shi. Wannan kamanta su da aka yi yana nan a cikin littattafansu, kamar yadda malamansu na Yahudu da malaman Kiristoci suka sani. Al'imamu Ahmad ya rawaito a cikin littafinsa daga Al'uƙaili Cewa wani balaraban ƙauye shine Badun. The meaning of Badun is an Arab that lives in a village. Balaraban ƙauye ya ce da shi, na kawo raƙuma wacce take samar da madara Madina a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan na sayar da wannan raƙuma, sai na ce wa kaina, bari in je in sami wannan mutumin Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. So I passed by him while he was walking between Abu Bakr and Umar, and I followed them until they went by a Jewish man who was reading from an open copy of the Torah. He was mourning a son of his who was dying and who was one of the most handsome boys. The messenger of Allah asked him, asked the father, "Atashhadu anshiduk billadhi anzala at-taurata, hal tajidu fi kitabika hadha sifati wa makhraji?" I ask you by he who has sent down the Torah, do you not find the description of me and my advent in your book? He nodded his head in the negative. His son said, "Rather, yes, by he who has sent down the Torah, we find the description of you in your advent in our book." Wato, shi wannan balaraban ƙauye ya ci gaba da cewa, sai na tafi. A lokacin shi manzon Allah na kai wajen shi yana tafiya a tsakanin Abubakar da Umar, sai na bi su. Sai da suka je wajen wani Bayahude yana karatu, yana karanta buɗaɗɗen littafin Attaura. A lokacin ma yana kulawa da wani ɗansa, yana abin nan kai can wani ɗansa da yake kamar zai mutu. Kuma yana daga cikin kyawawan samari a wannan lokacin. Sai manzon Allah ya ce da shi, shi baban ya ce, ina haɗa ka da Allah wanda ya saukar da Attaura, shin a cikin littafin nan naka da kake karantawa, ka ga kamannina da labarin fitowata? Sai ya haka, ya karkada kansa haka. Me kenan? A'a. Sai ɗan nan nasa sai ya ɗaga kansa, shi kuma ya haka. Me kenan? Eh. Kaga kenan shi baban ya ce a'a, shi kuma ɗan ya ce eh. Sai ma ya buɗe baki ya ce, eh, na rantse da wanda ya saukar da Attaura, mun ga kamanninka a cikin Attaura da kuma zuwanka cewa za ka fito, za ka zo, mun gani a cikin Attaura. Babansa ya so ya yi ƙarya, shi kuma ya yi gaskiya. Babansa ya so ya ɓoye sifar manzo, shi kuma ya yi gaskiya. Wannan shi ita ce ɗabi'ar gaskiya da ya kamata a samu a duniya. Ya zamana cewa ba ka yin ƙarya don wani yana yi, ba ka goyon bayan ƙarya ko babanka ne ya yi, ba ka goyon bayan zalunci ko a gidanku ake yi, ba ka goyon bayan cin amana ko jam'iyyar siyasar ku take yi. Yau kishiyar haka muka samu, shi yasa muka samu matsala. Mutane suna goyon bayan ƙarya wai dan iyayensu suke yi. Mutane suna goyon bayan zalunci wai dan a gidansu ake yi.
Mutane suna ƙin nuna rashin yaddarsu da zalunci saboda wai jam'iyyarsu ce take yi. Wannan kuma ya saba wa karantarwar kowane addini. Yau da musulmai za mu dawo kan karantarwar gaskiya, to za mu gane bakin zaren rayuwa. Da haka sai shi wannan ya ce, "I bear witness that there is no deity worthy of being worshipped except Allah and that you are the messenger of Allah." The Prophet said to the companions, "Aqimul Yahudi ala an akhikum." Yaron sai ya ci gaba da cewa, na rantse, na shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai kai, kuma na shaida babu abin bautawa bisa cancanta sai Allah, kuma na yadda Annabi Muhammad, na yadda da kai Annabi Muhammad messenger ne, dan aike ne na Allah. Sai manzon Allah ya ce, wato ya ce wa su wa'annan sahabbansa, "Stop the Jew, that is the father, from taking care of your brother in Islam." The Prophet ﷺ then personally took care of the son's funeral and led the funeral prayer on him. This hadith is sound and is supported by a similar hadith in the Sahih narrated from Anas. Ibn Jarir recorded that Al-Muthanna said that Ata ibn Yasir said, "I met Abdullah ibn Amr and asked him, 'Tell me about the description of Allah's messenger in the Torah.'" Wato abin da ake cewa a nan shine, manzo Allah sai ya ce, ku kawar da wannan Bayahude daga kulawa da ɗan uwanku. Wannan ɗa nashi da ya ce ya yi kalmar shahada ya zama musulmi, yanzu ya zama a ƙarƙashin kulawarku ku musulmai. Manzo Allah ya ɗauke shi aka yi masa janaza, don daga faɗin wannan sai ya rasu. Yau ku lura yadda muke tafiya, ku lura da irin yanayin da muke ciki, ku gane halin da muke ciki. Ya bambanta da yanayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi tarbiyar mabiyansa. Manzon Allah ya yi tarbiyar mabiyansa akan duk wanda ya zama musulmi ya zama ɗan uwansu, za su ɗauki dukkan ɗawainiyarsa. Mu kuma yau saɓanin haka, in ka ga masu bindiga suna kashe mutane, suwa suke kashewa? Za ga musulmi ne ke kashe musulmi. Za ka ga musulmi ke ƙona garin musulmi. Me yasa za a samu wannan? Me yasa ba za a ɗauki mataki na magance wannan ba? Dole sai mun dawo mun karantar da 'yan uwantaka ta musulunci. Kuma ba za mu iya cimma burinmu na karantar da 'yan uwantaka ta musulunci ba sai mun haƙura mun bar wa Allah ya je ya yi hukunci. Wane ne musulmi na ƙwarai? Wannan mu bar wa Allah. Mu dawo mu fuskanci bala'in da yake fuskantar mu, amma sai muna ƙara masa, muna ƙara wa wutar fetur, muna ƙara yayyafa wa wutar fetur, muna cewa wannan ba irin namu ba ne, wancan ba irin namu ba ne, muna daɗa ingiza junanmu akan kawunanmu. Dole mu yi haƙuri mu dawo kan hanya. Wannan hadisi ingantacce ne, ana iya ƙarfafa shi da wani hadisin wanda yake cikin Bukhari daga Anas ɗan Malik. Ibn Jarir Tabari ya rawaito cewa Musanna yana cewa Ata ibn Yasar ya ce, na haɗu da Abdullahi ɗan Amr, Sai na tambaye shi, ka bani labarin yadda kamannin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama suke a cikin Attaura. He said, "Yes, by Allah, he is described in the Torah just as he is described in the Quran. Ya ayyuhan nabi.
يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا.
O Prophet, verily we have sent you as a witness and a bearer of glad tidings and a warner. Quran chapter 33, verse 45. As a safe refuge for the illiterate ones. You are my servant and my messenger. I have called you Al-Mutawakkil, that is, who trusts in Allah, not hard or harsh, neither uttering false speech in the markets, nor returning evil deed with one in kind. Rather, he forgives and forgets. He forgives and forgives. Allah will not end his life until he straightens through him the crooked religion, so that they may pardon, so that they may proclaim there is no deity worthy of being worshipped except Allah. Wato ya ce, ka gaya mun yaya kamannin manzon Allah suke a cikin Attaura. Sai ya ce, kamanninsa kamar yadda suke a cikin Attaura, haka nan suke a cikin Alkur'ani. Yadda kamannin suke a cikin Attaura, haka suke a cikin Alkur'ani. Shine me na cikin Alkur'ani? Shine inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi iznihi wa sirajan munira. To sai ya ce, wato ya zama shi mai kariya ne, mai ba da kariya ne ga waɗanda ba su da ilimi, ba su yi karatu ba. Wace irin kariya ya ba su? Shine ya ɗaga darajarsu daga marasa karatu zuwa ga masu karatu. Imani ba zai yiwu ba tare da ilimi ba. Ba zai yiwu ku zama musulmai masu amfani ba tare da ilimi ba. Yanzu abin da yake faruwa da mu shine jayayyar mu akan addinin ta fi iliminmu yawa. Kuma ma da negative, wato da positive jayayya muke yi, da mai kyau muke yi, da da sauƙi. Amma ina, mummunar jayayya muke yi. Shine so kake dole sai ka fitar da wani daga addinin. Ka ƙyale shi ya je gaban Allah, Allah ya hukunta shi mana. Saboda haka sai aka ce da shi, ya kai bawan Allah kuma ɗan aiken Allah, na kira ka da suna mai tawakkali, mai dogaro ga Allah. Yau rashin tawakkalinmu yana nema ya fito fili. Matsaloli suna ta faruwa a ƙasarmu, mun kasa komawa ga Allah. Ku koma ku duba karatuttukanmu a baya da muka dinga cewa a koma ga Allah, a koma ga Allah, a koma ga Allah. Lokacin da matsalolin nan suka fara fitowa, abin da muka dinga cewa kenan, a koma ga Allah, a koma ga Allah. A'a, sai muka ce a'a, muna da mafita. Ina mafitar take? Tana hannun 'yan siyasa.
'Yan siyasanmu masu albarka, ba zagin su muke ba, amma su sun san hanyar. Mu kasa su kashi uku, 'yan siyasanmu. Kashi na ɗaya suna son su sama mana mafita. Kashi na ɗaya sun da kashi na biyu sun damu da rayuwar kansu kawai da iyalansu. Kashi na uku su ba su ma damu da komai ba sai kujerarsu. Wanne ne a cikin waɗannan za su sama mana mafita? Na farkon nan da suka damu da matsalolinmu, su kansu ba su san hanya ba sai in Allah ya nuna musu. Kuma su ne 'yan kaɗan. Nan ba ana ce maka babu na kirki a cikinsu ba, ba haka ake cewa ba. Ana ce maka su ne 'yan kaɗan, kuma su ma ba za su iya ba sai da taimakon Allah. Da mun yadda da haka, mun koma ga Allah, muna ta roƙon Allah ya ba su mafita, da za su samu mafitar. Da su kansu sun yadda da hakan, sun yadda ba su iya ba, suna neman mu roƙa musu Allah ya ba su mafita. Suna roƙon Allah, suna neman Allah ya ba su mafita, da da sauƙi. To saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai da manzon Allah mai dogaro ga Allah ne, kuma dukkan karantarwar Alƙur'ani tana nuna mu koma mu yi dogaro ga Allah. Wa alallahi falyatawakkalul mu'minuna wa alallahi falyatawakkalul mutawakkiluna. Saboda haka mu dogara ga Allah. Kuma shi manzon Allah ba mai kaushin hali ba ne. To mu ina muka samo kaushin nan namu ne? Kaga mutum baya iya zama da mutane kuma ya ce shi mai addini ne. Sannan ba mai miyagun kalmomi ne a cikin kasuwa ba, kuma baya rama mugunta. To wai ina muka samu mugunta har ta shigo cikinmu ne yau mu ake zargi da kashe-kashe? Jama'a, dan Allah ina da tambaya, dan Allah an samu wannan tambaya. Wai wa ake zargi ne da kashe mutane a Najeriya? Mu ake zargi da kashe mutane a Najeriya. Me yasa ba za mu yi tsaya mu yi tunanin yaya za mu yi mu samar da mafita akan wannan abu, a daina kashe-kashen nan ba? Kuma mu ake kashewa fa. Mu ake zargi da kisan, kuma mu ake kashewa. Ana ta ƙona garuruwanmu, ana ta mayar da mu 'yan gudun hijira, kuma da bindigogin 'ya'yanmu. Sannan kuma kowa ya yi shiru, ya ƙi ya yi magana, wanda zai yi magana ma ya rasa me zai faɗa. Daka dole ne mu tashi tsaye. Malamanmu, wallahi Allah zai tambaye ku. Ba maganar ma mu fito mu yi magana ce yanzu ba, maganar mu haɗu ne mu zauna mu sama wa kanmu mafita. Kowa ya kawo shawarar, kowane malami ya kawo shawarar ina za a bi ne a samu mafita. Saboda duk iya karantarwarka a masallaci, duk iya karantarwarka a rediyo da talabijin, kana karantar da musulunci, to ana kallon ka a matsayin wanda ko dai kai ka karantar da aje a yi kashe-kashe, ko kuma a'a, karantarwarka ta kasa hana kashe-kashe. Wanne ne alheri a wajen ku, ya ku malamanmu masu albarka? Wanne ne alheri a wajen ku? Amma duk da haka hankalinmu ya kasa dawowa kan maganar kashe-kashen nan, mu tsaya mu samarwa ƙasa mafita. Allah ka nuna mana mafita. Maimakon rama mugunta, manzon Allah yana wato yafiya.
Yana yafewa idan aka masa ba daidai ba, kuma yana ƙyaliya. Allah bai ɗauke rayuwarsa ba. A hadisin cewa aka yi Allah ba zai ɗauke rayuwarsa ba har sai ya miƙar da bauɗaɗɗiyar hanya. Idan tarihi zai wa manzon Allah adalci, dole ne a yadda cewa ya zo ya samu Larabawa a karkace, ba su da shugabanci guda ɗaya, ya haɗa su a ƙarƙashin kalma ɗaya, har sai da suka jagoranci kusan rabin duniya, ko kuma ka ce ɗaya bisa ukun wannan duniyar gaba ɗaya sai da ya koma ƙarƙashin Larabawa. Bai kubce daga hannun Larabawa ba sai da suka juya wa karantarwar Musulunci baya a fakaice. Maimakon su ‘yanta ɗan adam, sai suka dawo suna bautar da ‘yan adam, har ‘yan adam ɗin suka yi ƙoƙarin yin bore, suka kakkauce, wanda ya karkasa daular musuluncin kashi-kashi. Musulunci bai rasa ƙarfi a duniya ba sai da musulmai suka dawo suka fara wulaƙanta ɗan adam, suna bautar da ɗan adam, suna almubazzaranci da dukiya, suna barin adalci, suna yin abin da ba daidai ba, suka ƙi zama kuma tare, suka ƙi yin imani su zauna lafiya da junansu. Wannan sai jawo aka shugabanci ya kubce musu. Saboda haka manzon Allah ya miƙar da hanya, ya miƙar da mutane sun hau kan hanya miƙaƙƙiya domin su dinga cewa ba la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Wannan ita ce karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi sallama, ya nuna mu, ya ɗora mu akan haske. He will open through him sealed hearts, deaf ears, and blind eyes. Atta said, I also met Ka'b and asked him the same question, and his answer did not differ from Abdullah's answer, even concerning one letter. Al-Bukhari recorded it from Abdullah ibn Amr. It was also recorded by Al-Bukhari up to the word "four gods." And he mentioned the narration of Abdullah ibn Amr. Then he said it was common in the speech of our Salaf that they described the books of the people of the two scriptures as the Torah, as some hadith concur. Allah knows best. Allah's statement. Wato anan ana maganan cewa shi al-Imam Bukhari ko kuma shi wannan hadisin ya ƙara sa da cewa zai buɗe musu zuciya wacce take rufaffiya. Idan ka ga musulunci baya ratsa zuciyarka, ya zama maka kaman al'adar gidanku, to ka canja tunani. Zai buɗe kunnuwa da suka toshe. In ka ga ana ta wa'azi baya ratsa kunnanka, to ka sake tunani. Kuma zai buɗe idan da baya gani. In ka ga idanka kana musulmi baya ganin abin da yake faruwa a duniya ya ɗauki darasi, to ka sake tunani. Ka'ab ya ce, wato shi Abdullahi ibn Amr ya ce ya haɗu da Ka'abu, ya tambaye shi akan wannan hadisi, kuma ya tabbatar masa haka. So da haka a taƙaice dai, da ke bamu da lokaci, za mu tsaya a nan. In Allah ya kai mu rana ita yau, a ranar Lahadi in Allah da, za mu ƙarasa bayani akan sifofin manzon Allah sallallahu alaihi sallama da ke cikin Attaura. Sannan kuma sai mu ɗauki wuri na huɗu da Allah ya kawo maganar haske a cikin Alkur'ani. Muna fata Allah ya sa mu gama lafiya.